Tofa turƙashi. Lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙalubalen da ke fuskantar ƙasashen Afirka, masu sauraro, kamar yadda kuke gani a halin yanzu, wani faifan bidiyo ne wanda 'yan ta'adda suka fito da shi ciki, wanda suke jawo ayoyin Alkur'ani mai girma domin sake haskawa mabiyansu cewa akan daidai suke. To a yanzu haka dai ƙalubalen da yake fuskantar ƙasashen Afirka, musamman ma musulmi, a game da ta'addanci na wannan ƙarni, muna tare da Alhaji Bubakar Musa Garba, ɗan gwagwarmaya, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, wanda ya mana ƙarin haske akan wannan al'amari na ƙalubale da yake fuskanto al'ummar ƙasashen Afirka na yankin Sahel, Nijar, Mali, Burkina da ma ƙasa Najeriya. Shin menene mafita a game da wa'azin da 'yan ta'addan suke a daji? Suwaye suka kawo su? Wane irin malamai muke da buƙata domin yaƙar wannan musiba da take neman ta ƙarar da al'ummar ƙasashen Afirka, tare da ƙalubalen da ke cikin wata alaƙa ta Donald Trump da ƙasashen Larabawa? Kamar yadda muka sani dai, Donald Trump ya ziyarci ƙasashen Larabawa cikin makon da ya gabata, Saudiya, Qatar da ƙasar Dubai, wanda akwai wasu al'amura da suka tattauna cikin wannan ziyara. A don haka dai muke tare da ɗan gwagwarmaya Alhaji Bubakar Musa Garba, inda ya mana fashin baƙi kan tushen ta'addanci na wannan ƙarni da kuma yadda za a magance matsalar domin a gudu tare a tsira tare. Ya yi kiraye-kiraye na musamman akan wannan ƙalubale da yake fuskanto ƙasashe, duk dai a ƙoƙarinsa na ganin al'ummarmu, malamanmu da kuma shugabanninmu mun haɗu guri guda, mun ture, mun dunƙule domin yaƙar wannan ƙalubale na ta'addanci, domin a gudu tare a tsira tare. To masu sauraro, sai ku gyara zama, ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin saurarar saƙon da Alhaji Bubakar Musa Garba ke ɗauke da shi, bayan mun sanya muku takaitacce daga cikin wannan bidiyo wanda za mu sanya muku sautin muryar da yadda suke bayanin nasu, sai dai cikin harshen Fulatanci, amma dai akwai ayoyin Alkur'ani wanda suka dogara da su, wanda kuma wannan ba daidai ba ne, amfani suka da su wajen juya su da kuma fahimtar su kamar yadda za ku ji. Fatanmu dai har kullum Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya kuma ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da digadiganmu akan ihdinas siratal mustaqima, ya kuma kawo mana ƙarshen wannan ƙalubale da kuma fitintunu da suke addaba ƙasashen Afirka baki ɗaya. Ilahu Jalla mai duka, ka dafa mana, kai mana gamdakatar ba don halinmu ba. Da wannan za mu ce ai sauraro lafiya.
تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Insha Allahu, en jetti Allah, en juuli dow annabaajo makko Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Laamɗo subhanahu wa ta'ala mu'mini fof awailul inzalul wahayi, nde arande jippaade wahayu, o ƴewnude yimɓe pat nodda. Mumini en mburti, heddi mumini en tan nodde. O wi: he onon yimɓe, kulee Allah taguɗo ɗon ƴuwde e yonki ngooti, kañum yo Adama. O tagi e makki deekiiki, kañum yo Hawwa'u, o saaki nder maɓɓe worɓe heewɓe e rewɓe. Tinne kulee Allah mo ñaagodirton e muɗum enɗamaaji. Na o wi: he onon mu'mini en, tinne kulee Allah, kaale konngol ñeeñungol, konngol paaminingol, konngol gardol e fayda. Tinne kaale ngol ɗon konngol. Allah yaafo ɗon, moƴƴinana ɗon golleeji mooɗon, hokka ɗon mbarjaari mawndi. Ko njiɗɗen faa kaalen dow muɗum daga no anndirɗen ni, oɗon anndi to pondiɗen. To pondiɗen to ko ɗum hasingini no heewi, amma ɗuuɗal e ko ɗum himmori wonno tawakkulu alallahi subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Yimɓe tinno mbakkilo dow Laamɗo subhanahu wa ta'ala, tinno nodda Laamɗo subhanahu wa ta'ala, tinno njetta Laamɗo subhanahu wa ta'ala, tinno micco Laamɗo subhanahu wa ta'ala. Ar-Rasulu salawatu rabbihi wa salamuhu alayhi, o wi neɗɗo fuu laatiiɗo hebbini kabbiraari, joomum fuurata. Fuurol wonno mursey kantiiɗo lamba.
Allahu akbar.
Laamɗo subhanahu wa ta'ala o wi: "Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun." Fazkuruni, Kam azkurkum, miccoɗon, waskuruli, njettee kam, wala takfuruni, to on njankiree kam. Tinnoɗen njetten Laamɗo subhanahu wa taala. Kebbinen jettooje Laamɗo subhanahu wa taala. Tinnoɗen kebbinen miccaade Laamɗo subhanahu wa taala. Nana ko goɗɗo wiyana, "Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran kasiran wa sabbihuhu bukratan wa asila."
Allahu akbar.
E onon yimɓe goonɗinɓe, tinne micce Allah ko heewi fajiriije e kiikiiɗe. Tinnoɗen miccoɗen Laamɗo subhanahu wa taala faa heewa sanne, neɗɗo fuu walla hebbina kazanuuji ɓernde muɗum zikiri, hebbina kazanuuji muɗum jaɓe ɗe ko jaɓe ɗe konne Allah en piɗirteeɗe. Tinnoɗen tabiten miccoɗen Allah, nodden Allah dow maɓɓe. So ni Allah noddaama dow huunde tiiɗnde, wallahi nde hoya. Huunde fof laati ko heppori, so Allah noddaama dow ko heppori na huunde ɗum huunde, inchallah. Allah wallu ɗen, walla alsilaama Allah en fof, tabintina ɗen, hokka ɗen nasru bi rabbil izzati wal jalal.
الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Sakiraaɓe alsilaamaaku tedduɓe, wo Allah subhanahu wa taala hokku en nokku ɗo ndiɗo njeeɗi. Liɓaa toon wo Allah jaɓan. Wo Allah hokku en sawraade e muñu e tabitidde e dow golle mum. Ha heɓen faamu tan, en diidnaama dame aljanna. Ana woodani sukaaɓe worɓe ɓe Allah subhanahu wa taala haaldi e ley Qur'an. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi. Fa minhum man qada nahbahu. Eɗen anndi ɓen ɗon worɓe. Wa minhum man yantazir. Man yantazir, hono jooɗoriɗen jooni ni tan. E so Allah jaɓi jaabiki fu man yantazir meɗen o. Ɓe paaman man yantazir pay won ɗo.
Allahu akbar.
Hollen Niger e Burkina e Mali e Togo e Benin, so Allah jaɓi jaabiki aɗa woni man yantazir.
Allahu akbar.
Caggal majjum wa ma baddalu tabdilan, inchallahu bi idnillah.
Allahu akbar.
Saabi ɗum sakiraaɓe alsilaamaaku tedduɓe, Allah teddini e leydi Allah ndi. Eɗen ñaagi Allah tabitinde saabi Allah e Allah. Paamen so en tabitay, en tabitita fay nokku Allah goo. Tabiten ñaagoɗen Allah woni tabintino yimɓe, wo Allah tabintini mumen e Allah hannde ñalawma mo ñalluɗen hannde o.
Allahu akbar.
Nasru fuu to ƴuurata, kulol fuu to ƴuurata, wo Allah itta nasru hokke en, itta kulol o e ɓeeɗo heefere ɓe yiɗen ɓe.
Allahu akbar.
Noppi maɓɓe ɗi wo Allah wumnu ɓe, famna ɓe, wo Allah daccitin koyɗe maɓɓe hungo fuu to ɓe yehi.
Allahu akbar. Amin ya rabbi.
Ɗon Allah. Sakiraaɓe en tedduɓe alsilaamaaku en fuu ɗo joɗɗen ɗo, wo en kaɓontooɓe diina Allah. Allah subhanahu wa taala wi, "Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Wala takhafuhum," ɓeeɗo heefere ɓe. "Wa khafuni in kuntum mu'minin." Pati hulen caggal Allah, pati hulen ɓeeɗo heefere ɓe de, sakiraaɓe en tedduɓe, amma huunde wootere wonno, pati en hafooɓe. So en sara hafaade heefere ɓe fu jarrabu yaay tokkude, pati en huluɓe awwalan. Hulen na Allah. So en huli Allah, so en naati sakiraaɓe en ɗi hebbinen kabbiraali, kabbiraali ɗi yiɗen ɗi. Eɗen anndi eɗi dogina ɓe tan tan. Saabi ɗum so en naati, duren jabe meɗen ɗe, duren wonkiiri meɗen, duren sakiraaɓe meɗen, duren kabbiraaɗi, sibu Allah hebbinen kabbiraaɗi majjum. Hebbinen miccaade Allah honno annabaajo meɗen o wi'anno keeŋan, "Allahumma anta adudi wa anta nasiri, bika ahulu, bika asuru, bika uqatilu." Hasbunallah. Sakiraaɓe an tedduɓe, woɗi wonɗi hebbi Allah wakkati mo tiiɗi faa Allah faama ɗo fay darɗen, faa Allah faama eɗen. Saabi ɗum oɗo ñalawma, sakiraaɓe an tedduɓe, oɗo ñalawma, ñalawma uurol ayni. Oɗo ñalawma, sakiraaɓe ñaaƴo fof bisimilla muɗum wa a ñaaƴo. Sakiike yiɗɗo waɗ taqaddam bisimilla ma inan laawol an fof sakiike ñaaƴo.
الحمد لله وكفى، الحمد لله وحده، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من سار على دربه واستن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. ثم أما بعد، يا أهل رياض الصالحين، ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kowa ya wuni lahiya. Wannan wani ƙalubale ne da yake tunkaro mu, wanda wannan dole ne malamai ne ya kamata su shigo cikin wannan fagagi dan a yaƙi wannan ta'addanci da yake nan yake ci mu ruwa a tukunya, wanda da shi ne ake so a yi amfani a ƙare mu dukan mu 'yan Afirka, musamman 'yan Afirka waɗanda suke musulmi. Dan menene ba a zuwa ƙasashe, dan me ba ku ga ba cikin ƙasashen Kirista ana nan phénomène kin na terrorism? Ƙasar Sahel da Najeriya duka yawanci musulmi ne. Waye zai zo kawo musu addini yanzu wanda ba su sani ba a can da baya, shekaru ɗari ruwa da suka wuce?
Ha? Wane ne zai kawo musu? Wannan Sahel kin da Niger da Najeriya, addinin musulunci ya shigo tun zamanin sahabbai, akwai addinin musulunci a ƙasashenmu. Kakannin kakanninmu sun tashi cikin musulunci. Amma ba a taɓa ba yaƙe-yaƙe ko aka kashe wanda sunan addinin shi ba daidai ba ne. To ya aka yi sai a yanzu wannan ƙarnin muka gan shi? A can da duka ba sunna bace suke ta manzan Allah, sai a yanzu ne aka san sunna shekaru 50 da suka huce. Duk kakanninmu da suka yi shekara ɗari ruwa suka yi ta addini kenan, duk addinin su banza ne da suka yi, kawai biɗa suka yi da shirka suka yi. Da ɗan Wahabi ya zo sai ya ce duk waɗannan tun lokacin masu habbai ya ce ba wanda ya fahimci tauhidi sai shi. To tun daga wannan fitinar to ita ce yanzu ta zo duka ta mamaye mu. Dan mi duk ƙasashen Kirista a yanzu muku gani ana zo ana terrorism, ana ta'addanci, sai ƙasashen musulmi ake yi? Ku tambayi kanku me yasa? Me yasa? Kuma me yasa nan da shekara 50 da suka huce ba a yin waɗannan ababe da waɗansu aƙidu ba su huto ba? Dan mi da ba a kashe-kashe? Kuna yara kun saba ku ji ana kashe-kashe. To mu ƙasashen mu na Afirka komi shigowa yake, musamman ƙasashen mu na musulmi, Niger da Najeriya, duk abin da aka ce da sunan musulunci ne shigo to za a karɓe shi. Duk abin da aka raba shi da manzon Allah za a karɓe shi. In guba ce aka kawo, in aka raba aka ce daga manzon Allah ne, karɓar shi ake yi, babu tantancewa, ya huce. To ga abin da yake gangare ne kin mu a yanzu. Dan siyasa bai zai san ina ne aka fito ba. Dan boko ba zai sani ba in ba malami ba ko mai karatu na addini da bincike, zurfin bincike, kuma malami ba kowane malami ba zai gane irin tarkon da aka yi a yanzu. Ba kowane malami ba zai iya fuskantar wannan matsala ta ta'addanci, ya iya wani da'awa ma ko wa'azi a bisa kan ta'addanci dan a dawo a yi maganin shi. Tunda duka irin fatawar da zai ba da, dan ta'adda zai iya ɗauko wannan ayoyin ya ta'awili ya rasa shi inda zai huta, shi ma abin da aka koya mai a jami'a shigen shi ne. To ya za a yi? Dan ta'adda zai ce kai manahuki ne, dan haka kai zan fara kashe ma. To wannan shine kalubalen da muke fuskanta a yanzu. Kalubale manzon Allah huɗu ba da yake ta Juma'a, sujet d'actualité ke ɗaukowa. A lokacin in wata ambaliya ce ta ci, in wata alloba ce ta sabko, in wani abu ne, manzon Allah sai zo ya huɗu ba Juma'a a saman shi. To in waɗansu ne ake cuta, manzon Allah sai tashi ya je ya yi jihadi don ya kubuto da waɗansu masu rauni. Ko in an hana waɗansu su bauta ma Allah, ko da Kirista ne aka takura ma, manzon Allah zai jihadi. Ko da ba Yahudi ne aka zalunta, manzon Allah iya yaƙi, iya yaƙa azzalumai ne. Ha? Saboda ni Allah ya wajabta jihadi, jihadi na gaske, saboda masu rauni, saboda wanda ake cutar da su. In kai malami ne ka ce jihadi kake, wannan abin da kuke da'awa da kuke, kun shiga ƙauye, kun shiga ina ne, kun shiga waye, kun zo kun yi da'awar mata, kun tara mata, kun musu da'awa yanda ake zamantakewa na aure. Wai zamantakewa na aure har yanzu mutane ba su sani ba, mutane ba su san da ake sallah ba, mutane ba su san waye waye, wai shine kawai za a zo a yi ta yi. Gashi al'umma ma ana shahe su. Ga abin da yake da muhimmanci, muhimmanci a tashi, wanda ana kashe, ana zub da jini ƴan uwanmu a cikin waɗannan yankina namu, amma malamai sun yi gum sun rihe bakinsu, sun yi gum sun rihe bakinsu. Ana ta zub da jini a ƙasashenmu, ana ta kashe bayan Allah kamar kiyasu. A Najeriya ana turke mutane kamar dabbobi, ana cinikin mutane kamar kaji. Amma kaji shuru masu bin sunnan manzon Allah da waɗanda suke duka duka firkal, kowa ya shiru, sai 'yan tsirarin malamai waɗanda suke na Allah, wanda ba su huce kilge ba da hannu, wanda ake gingima gingiman da suke yaban junansu tsakaninsu, ba za ka gansu ba sun huto suna maganganun wannan, saboda suna jin tsoron Saudi Arabia. Sun san kenan daga waɗansu daga cikinsu munafukai ne, sun san daga ina ne ake hutowa wannan matsalar. Tunda in baka san ba matsala daga ina ta huto, ba za ka iya maganin ta ba. Don tout conflit, in baka san cause kin conflit ba, baka iya kawowa solution, kai combatar kin shi. Wannan c'est en matière de résolution de conflit, conflict resolution. Sai ka san ina ne aka huto, ina aka hau, to ta ina za a sabka. To muna da irin wannan scholar kin yanzu, scholar kin mu wa'annan gashi da suna suna ganiya balakin da yake tunkarin mu a yanzu. Sai a riƙa zafafawa, ana ba mutane tsoro, jahannama za ka, waye za ka yi kaza kaza, bid'a, shirka, kawai shine aka kale mutane. Wannan falalar shi ne, ga inda sirrin yake, ga waye ga waye, ka ji tsoron waye, kai waye waye, shine kawai za a yi a ba mutane tsoro, wanda kawai an san al'umma ce kawai ake fasiki. To an yi son wannan, Ana nan ana kashe ku, sai an kare da ku. Kun yi shiru. Hudubobinmu na Juma'a duka ya kamata a ce a yi bisa kan ta'addanci, bisa kan yadda za a magance ta'addanci. Ana kalkashe mu, ana tsartuwar jini. Babban jihadin da za ka yi, ka kubutar da rayuka na mutane, ka hana mai ta'addanci ta'addanci, ka mishi nasiha, ka janyo hankalin shi, hanyar nan da yake bi hatsari gare ta, in ya mutu kafiri ne, wuta za shi. Ha? Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce duk wanda ya kashe ran mummuni guda, ya ce to Allah ya la'ance shi, Allah ya tanada mai da azaba, Allah ya yi hushi da shi gobe kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsine mishi albarka, masu tsinuwa sun tsine mishi, kuma Allah ya tanada mishi wata azaba mai raɗaɗi. Duk wanda ya kashe ran mummuni bai ji ba bai gani ba, shine Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, duk wanda ya kashe wani mummuni muta'ammidan, bai ci ba bai ji ba bai gani ba bai sha ba, kashe ka far mishi ka kashe shi, ba jihadi kake ba. Wannan irin wa'azin ya kamata ku rika yi irin na su Malam Faffa. Duk wanda ya baka fatawar cewa ka kashe shi kai jihadi, in ka mutu wuta za ka, ba ni ba na faɗa, Allah faɗa. Wannan ya kamata a yawaita yi. Aka ce la répétition est pédagogique, tana yi wa 'yan ta'adda su rika shi suna shurare, har live suke yi na TikTok, live na TikTok. Yanzu 'yan ta'addan nan Hulani suna yin suna live na TikTok, kuma a ce wai an gaza kama su, gwamnatin Najeriya ta gaza kama su. Gobe kiyama akwai labari fa, wallahi akwai labari. TikTok geolocalization ina tintini kafin su kare magana an damƙe su. In ba su da hannu, in gwamnati ba ta da hannu, kafin su kare live kin tuna an je an kama su. Geolocalization, daga inda suke magana an sani. Ina waɗanda suke turawan da suke tare da waɗanda da ƙasashen mu a lokacin duka da suke magana sun san inda suke, ai su suke kama su. Yan shekaran jiya akwai wani ƙauye da aka gwada wani helicopter ya sabko da asuba, ya ba 'yan ta'adda, ya sabko 'yan ta'adda da injina, aka sabko daga ciki aka ba su makamai, suka shigo suka yi operation a cikin garin. 'Yan garin suke ba da shaida. Na tura muku iya cikin kafa Ahalin Riyadu Salihin, duk ina tura muku ababe kuna ganin su. Ko kuma bisa kan abubuwan da ke faruwa a nan America, ina tura muku na English ne, sai in muku traduction kin shi an Hausa. Makircin da ake kulla mu yanzu ƙasashen wannan na Sahel, yanda ake so a zo a shahe mu da su da Larabawa. To Laraba shi yasa da nake cewa 'yan Sahel ƙasashen mu su yi hankali da su. Wannan wata operation ce yanzu aka kulla fa Africa, amma sai daga bayan da shekara 10 za a ba operation kin suna, kamar yadda aka yi na Cyclone, kamar yadda aka yi Timber Sycamore, kamar yadda aka yi Operation Condor, kamar yadda aka yi duk wannan operation kin na 'yan jasus na ƙasashen mu. Sai nan da shekara 10 ko 20 ko bayan ranmu za a ce wannan operation kin ita ce aka yi a Sahel, ga sunanta, ga sunanta, ga yanda muka tsara ta. Amma yanzu sai in operation en cours, c'est un complot en cours, kuma da haɗaka ta Larabawa da su da Amurkawa da su da Anglo-Saxon, kuma les Anglo-Saxon wa'annan dukansu Ingila. Ha, to wannan su ne operation kin ce ake na ake yi yanzu a Africa, kamar yadda suka yi a Iraq, kamar yadda suka yi a Syria, kamar yadda suka yi a Libya, duka da Larabawa. Yanzu Libya an kasa ta ne a tsakanin Les Émirats da Saudi Arabia da saura wani bangare, duka su suke zuwa an ba su wannan kasan, an kasa musu kasal. Yanzu su ma Amurka an ba su kasan su. Yanzu Syria akwai kasan Amurka, akwai na gata da suna Turki, akwai na Israel, akwai kuma hallo na Emira da Qatar. Shi yasa wannan biyan da aka yi kuma da ya tafi Qatar da aka bashi jirgi, an biya shi ne kuɗin aikin da suka yi, cinikin da suka yi ne, kuma su ga riba da suka samu a cikin riba ce aka bashi jirgi, ba banza bane aka ba Trump jirgin nan. Kuma wancan kuɗi da aka bashi ba banza ba aka bashi a cikin duka irin wannan abubuwan ne da aka yi na rushe duka wayannan Liban, aka wannan kuma abin da ake a Palestine da shi da Netanyahu, kuma da Libi na Gaddafi da aka yi, kuma da Iraq da sauransu duka da aka yi. Yemen sun nema, Iran ta kama mai Yemen, sun rasa yadda za su yi. Yemen da ƙarfi Amurka ta bari saboda ta gabaci ba yanda za su yi. Duk wani da kuka sani arsenal de guerre sun kai Yemen, sun gaza da su. Shi yasa nace ba mu da allié a yanzu ƙasashen IS kamar Iran da Rasha. In muka bar Iran da Rasha muka kama waɗannan mutanen, to wallahi sai mu yi nadama. Wannan ni na karance su irin kwamfulokin da suka yi, nace muku a dunkule ban ni hutowa in yi maganar su, amma wallahi billahi lazi ina gargadi, duk irin bayanin da za su muku Larabawan nan munafukai ne.
Tare suke da su da Amurkawa. Na kawo muku tun daga les années 1700 yanda aka tsatsara ƙasashen nan Larabawa, yanda pact kin da suka yi, sun yi pact nawa na kawo muku. To yanzu irin wannan wani malaman sun san yanzu abubuwan za su kawo maka wani abin siyasa ta duniya ne, abin da ke faruwa. Siyasa akwai ta a Qur'ani duka, in ka ɗauka les un tiers du Coran est consacré à l'histoire des autres peuples. Pourquoi? Irin politikin da suka yi ne, irin siyasa da suka yi, kuma ya aka yi Allah ya rusa su, ya aka yi kaza kaza. Ka karanta Qur'ani. To Qur'ani muna amfani da ita a ilmantar da mutane bisa kan wannan, sai dai a baku wani aƙida na wani tsoro, na wani wane ne, na wani falala, na wani waye, na wani ku ne 'yan sunna, da'awar ku ce ta sunna, waye kinku na sunna, waye kinku na sunna, komi slogan kin da aka koya muku kenan. Taw, Allah ka sa mu dace. To an yi dace sun samu mutane wanda kwakwalansu jahilci yayi yawa, baƙaƙi. Duk baƙin da ka ɗauka kamar dabba, in ka je ka ɗora shi bisa kan abu zai tsaya nan. Ka ba shi kwali kawai shikenan, kai ma ka tayi kai tayi. Baƙin mutum haka ne. Shi yasa Afirka har yanzu muka gaza yunƙuri mu yi wani abu a rayuwa. Nasara dole da Balarabe su ce sun hi mu. To wannan shine. Yanzu wannan shine kenan ƙalubale da yake gaban mu. Mu tashi mu yaƙi wannan al'amari na ta'addanci da yake addabal yankin mu. Dan boko ba zai iya ba. Analyse kin shi da zai ta politique ta wani ba zai gane komai ba, ina aka fito ma balle ai wani Boko Haram kwa. Iri-irin mu wanda alhamdulillahi ko a cikin addinin mun yi shibira. Mun yi bincike. A bokon alhamdulillahi mun yi bokon, siyasar mun karance ta. Abin da ya shafi conflict resolution, emergency management, duka wayansu ababe da kuka sani mun karanta su suma. Siyasar ta duniya mun karance ta a karance. Tarihin na duniya mun karanci bakin gwalgwado tun daga farkon ababen da suka faru an karance su. To a haka za a hahaɗa maka, sai a baka ilimi, kaga yadda duniya take tafiya, a kawo maka kuma ayoyin Qur'ani. To kaga irin wannan salo shi ake so a yanzu a tahi da shi. Fashin bakin Panafricanist ba zai maka ba maganin ta'addanci, tunda shi Panafricanist ba zai iya baka maka irin yadda ayoyin Qur'ani ko hadisai ko abubuwan da Laraba za su iya, shi bai sani ba. Kenan wani Panafricanist duk wani irin karatun da zai ba zai gane ba. Shi yasa nace kuma akwai wani set na malamai wanda in sun karanta kuma akwai babi na eschatology ba su sani ba, su ma ba za su ka ba. Duka sai ka haɗa wayannan ababe. Wanda bai haɗa ba, in baka da ilimi ba sai ka ce wancan jahili ne, kai kuma kai ne jahili. Shi abin da ya karanta Darul Hadis sai je karanta, ina zai san maka wani siyasar duniya ne, ina zai sani? Shi ka je ka bi shine malamin ka, shi zai koya maka wani ilimi ka gane duniya ina ta shiga. To Allah ka sa mu dace. To yanzu kun ga wayannan yanzu tsartuwar jini da ake yi, ana ta kashe mutane. To manzon Allah ya tashi yayi jihadi ne don ya kawo adalci a ban ƙasa. Manzon Allah kuma bai taɓa zuwa ya yaƙi wanda bai yaƙe shi ba. Ha, faqatilul ladzina yuqatilunakum wala ta'tadu. To irin wannan ayoyi za ku karanto ku fahimtar da al'umma waɗanda suke zuwa suna shiga jihadin wannan da sunan jihadi, ku ce in kuka mutu kun mutu kafirai. Ku yi ta jan hankalinsu, ku yi ta jan hankalinsu. Duk mumbari ya kamata a ce shugabannin ƙasashen nan namu, to wa'ancan wanda suke shugabannin da ba su so ta'addanci kare, kaga babu ruwansu da wani malamai ma su ce a kama malamai a wani, wa'ansu su babu ruwansu ma da malaman ta su kai wayannan ma kawai jahili. Tunda shi yanzu wani jahili na boko zai ce ma malami jahili, tunda shi duk wanda bai boko jahili ne. Kun gani, su ba za su saba malamai a ciki. Su kuma yanzu wannan ƙalubale kin na ta'addancin da ake, ba kuma kowane malami ba zai iya fuskantar su. Wannan shine matsalar. Kenan kun ga in ba a yi ba hankali, in ba a samu category irin wanda suke fahimtar irin wanda abin da muka fahimta ba, za a yi ta kashe mu ne. Za a yi ta kashe mu. Sai sun shahe mu. Wannan tunda ai suna da projet kin na dépopulation, ai shi yasa suka huddo coronavirus pour dépeupler l'Afrique. Mais malheureusement ça n'a pas marché. Allah ya kare mu. Saboda Allah ya ba mu vraiment système immunitaire très fort par rapport aux Européens. Shi yasa ko mu wannan mélanine kin ma tana ba mu kariya da sauransu a game da waɗansu cututtuka, waɗansu microorganism da za su iya su cutar da mu. Allah ya ba mu kariya, saboda Allah bai ba mu ilimi da komai ba sai ya ba mu kariya. To yanzu yawan mu kadai tashin hankali ne a gare su. Coronavirus ta kai African za ta gama da su. African kuma ta kama su bata musu komi ba, ta kashe Turawa. Da suka ga abin bai yayi sai suka tsaida ta. Ai da mun na ce muku su suka yi release kinta. Su suka sako ta, ba na ga muku ba? To su suka yi manipuler kin wannan microorganism kin nan a cikin laboratoire. Voilà. Kamar yadda sida su suka kirkiro ta. Wannan complot ne wa wanda muke gaya muku, wanda abubuwan da ce muku a dunkule suke, muna tsoron rayuwar mu. Allah ka sa mu dace.
To a wani mumbari za ka riƙa jin ana kawo maka irin wannan ababe ko ina, a taɓo maka bokon, a taɓo maka addinin, kuma addinin aka taɓo ma shi, a kama aya, a kama maka hadisi ingantacce, ina za ka same shi? Ka je a yi ta baka falalarka da hadisanka, a yi ta jeho maka su, a yi ta ɗaɗɗora maka tatsuniyoyi ka koya. To wannan ƙalubale gare mu, wallahi sai mun tashi. Saboda me aka sa jihadi? Saboda manzon Allah ya tabbatar da adalci. Duk wanda ake cuta manzon Allah zai je kare su, ya ba masu rauni kariya. Wanda aka cuta manzon Allah ya je kwato musu hakkin su. Sahabbai haka suka yi, su Umar haka suka yi, su Abubakar haka suka yi, su Aliyu haka suka yi, su Usman haka suka yi, su Hudaifat bin Yaman haka suka yi, su dukkan su waɗannan sahabbai haka suka yi, Sa'ad ibn Abi Waqas duka, Abdurrahman bin Auf duka, saboda shi suka tayi jihadi dan a nemo ma waɗanda aka cuta hakkin su, ba dan su je su cuci wani ba. Kai ɗan ta'adda da ka ɗauki makamai ka je ka gari ka ƙona rumbu na abinci, ka sace shanun mutane wanda suka yi ta kiwo, ka sace dabbobin mutane, ka yi zina da matan mutane, ka je masallaci ka kashe mutane. In ana neman kafiri aka zo kanka an ƙare. Duk ka saba ma ayoyin Qur'ani, kai za a fara kai jahannama. Duk balaraban da ya baka wannan da'awa ƙarya ke ma, da kai da shi gobe kiyama sai Allah ya janyo ku ya muku hisabi a game da abin da kuka yi. To wannan shi muke so malamai ku tashi. Duk wa'azin ƙasar da za ku je, ku tafi Niger, ku tafi Mali, ku tafi waye, ga wa'azin da ya kamata ku yi. Malaman Mali shi ya kamata ku yi, na Niger, na Nigeria shi ya kamata ku yi. To ya za a yi? Sun fahimci ina ne matsalar take? Tunda in baka gane ina aka huto, sun fahimci cewa Laraba da hannunsu ko ba su yarda ba, ta sai a Saudi Arabia, Saudi Arabia. To manzon Allah ya zo don ya tabbatar da adalci ne a duniya, don ya ka rahama a duniya. Manzon Allah mai tausayi ne, ba mai zuwa ba ne kashe mutane, ya yi déplacer mutane, kashe al'umma. 'Yan ta'adda abin da kuke, kuna cewa sunna kuke, sunna kuke yi. Wannan ita ce sunnan manzon Allah. Ku ne gobe kiyama manzon Allah zai ce fusuhukan fusuhukan, a kai su jahannama direct direct. Wanda suke cewa bakin boda a kai wuta, to ga wanda za ku riƙa kai wuta yanzu. Ba wancan dan bid'a ba, wuta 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 wuta, Allahu akbar. To Allah ka sa mu dace. To wannan shine, kun ji wayannan Hulani da na tura muku a cikin video kin, irin ayoyin da suke janyowa, irin wa'azin da suke ma mutanen su, a kashe 1000, gobe ma 1000 za su zo, za a kawo musu 10,000. Nasaru da Laraba za su yi ta recruitan su, saboda mi? Aniyar su a duka a shahe wannan yankuna, abin da ya rage sauran yan kaɗan kin daga baya kuma su zo su kawo ta babbar operation duk su kashe mu, in so shikenan su kwashe arzikin. Yanzu a rarrage musu mutanen, duk matasan mu a sa cikin wannan movement kin, a kare da su. In an kare da su kaɗan saura, dama ana so a yi depopulation mu, mu baƙaƙe cas kai ba mu da amfani, kuma mun yi yawa a duniya, mun yi yawa a duniya. Za su kawo duka irin waɗannan abubuwan don su ci gaba da pousser kin agenda kin su imperialist. Saboda shine suka kirkiro duka wannan corona virus, suka kirkiro sida, ha, bayan shi suka zo suka kirkiro Ebola, bayan shi suka zo yanzu climate change, zuwa gaba da ita za a zo a mamaye ku, an yi democracy. Duka waɗannan armes géopolitique ne na mamaya. Ana ganiya ko 'yan siyasar namu suna gane waɗannan? Wai wannan fashin baki tsada fa gare shi fa, he ka dogon nazariyat na duniya fa. Ba haka ba, ba barci ba nake yi, la fakara, ba barci ba nake yi shekarun nan, bincike nake, karatu ake yi. To Allah ka sa mu dace. To dan haka kuna ji ya ɗauko ta aya yake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alaihi. Haka wannan ya ce, aka ce Allahu akbar. Bahullatan nan haka ya tattara Hulani yake ga musu wannan aya. A mumbari suka ji malamai diya na Wahabiya suna karanta, sai a ce ai wannan ta sabko a bisa kan wannan sahabi. In ƴan gashi da suna ne za su ce, ƴan Shi'a su ce ta sabko saman Ali. Ali rijal ne, Usman rijal ne, Abubakar rijal ne, Umar rijal ne, duka sahabban nan rijal ne. To amma ba inda Allah ce ga wani da shi ake, babu. Kowanne za ta hau kanshi wannan aya. To su wane ne? Menene a nan Allah ke nihi? To an musu ta'awilin aya suka ɗauke ta, sai suka sa Laraba suka fassara musu ita. Laraba da suka sa cikin wannan jihadi sai suka kawo musu wannan aya: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alaihi faminhum man qaza nahabuhu. Daga cikin su akwai wanda suka sayar da ransu, sun je sun mutu a bisa kan sun yi shahada. Kenan waɗanda ake kai daji Hulani sai a ce ku je, daga kun mutu kun shiga aljanna. Shine Shine wa minhum man qaza nahabahu. Da yawa yanzu sun je sun sayar da ransu, sun je sun haɗa, an kashe su, za su shiga aljanna. Duniya mice ce, an hudda musu duniya kwata-kwata daga ransu, aljanna za ku tahi. Wa minhum man yantaziru, daga cikinsu akwai wanda suna jiri su mutu, dan haka in an kashe yau gobe za a kawo su. Wa ma baddalu tabdila. Amma dan haka wa'annan wa'anda aka kashe, an zo an kama su ma, aka ce suwa suka sa ku kowa, a ce kar ku faɗi, in kuka faɗi wallahi ko da kafarai sun kashe ku, kun mutu kafarai, amma in kuka shiru aka kashe ku aljanna za ku. Shi yasa za a kama dan ta'adda wani kai ta torcire kin shi bai faɗi, saboda aqidar da aka sa mishi aka kame. Yanzu wanda suka kwankwaɗi aqidar su, duk irin bayanin da za mu yi, wani ya ga gaskiya, wallahi ya san gaskiya ce, Qur'ani na janyo mishi da hadisi zai kafirce, ce kawai ba zai bi ba, wancan abin da malamin shi hodi, wancan aqidar shi ita ce daidai, kai batacce ne. Gashi da basira da komai ake janyo abubuwan, amma ba za su fahimta ba, saboda gabar da aka sa musu a zuciyarsu da gubar da suka kwankwada ta aqida, ba su ganewa. Hushi zai kara musu, zuciyarsu za ta tafasa. Da yawa suna jin hakan, suna ji a zuciyarsu. To haka dan ta'addan aka koya mishi wannan aqida ta shiga kanshi, haka zai je mutu. To wannan ayoyi kun ga ta'awilin da za a musu, shine za a musu. Shine suke ta ba ku ji ba ya hodi ya ce minal mu'minina rijalun, daga cikin mu'minai akwai wasu mazaje, su ne mazajen. Haka Laraba suka koya musu. Duk waɗannan ƴan ta'addan an koya musu irin waɗannan ayoyi. Haka suke, haka ne Allah yake nihi da waɗannan ayoyi. To haka ake koya musu wannan, a jeho musu su, ko a ce ku je duk wanda bai yi ba hukunci da Qur'ani ku kashe shi. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Ku je ku kashe su, fasikai ne, kafirai ne. Dan haka ka ku daga musu kafa, haka Laraba za su gaya musu, za su bi. To wannan shine. Kuma ya kace gashi wa'ansu sun je sun mutu sun yi shahada, wa'ansu kuma suna nan ba su mutu ba, suna jiran mutuwa. Dan haka ku yi shiri, ko yanzu in ka fita operation ana iya kashe ku, amma aljanna za ku. Abin da ake koya musu kenan shine wa minhum man yantaziru wa ma baddalu tabdila. Ina daidai wannan aya ina ga tana cikin Suratul Ahzab, wanda yawancin Suratul Ahzab duka ta sabka bisa kan yaki ne. To Allah ka sa mu dace. Dan haka muna neman irin scholar, malamai rabbaniyun wanda suke bin sunna ta ainihi na manzan Allah, na kare jinanan mutane, na taimaka ma al'umma a kuɓutar da su in wani ƙalubale ya tunkare su. Wannan ita ce sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda saboda shi Allah ya ce ayi jihadi. Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi, dan mi bakwa tashi ku yi gwagwarmaya, ku tsaye da azzalumai, ku hana ana kisan bayin Allah, ana kashe mata, ana kashe tsofaffi, ana kashe yara suna kuka suna cewa dan me ba za ku huda ba daga wannan ƙasa azzaluma, kamar 'yan Palestine ana kashe su, yaro iya kuka bai ci abinci ba, an kashe uwar shi, an kashe uban shi, an kashe kakashi shi kadai, yaro dan shekara 3 iya tahiya a cikin duhu iya kuka, majina tana fito mishi. Zuciyarka batta bugawa. Ina duniyar musulmi take? Ina Laraba? Ina Ahlus sunnatu? Ina wane ne? Kun ji suna magana ta Palestine. Wa yake magana Palestine? He 'yan Shi'a. Ya aka ce muku kafirai ne 'yan Shi'a, ba su da aqida mai kyau. Ka je ka bauta ma aqidar. To shine Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sorry, a cikin hadisi yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, ha fa zalika azaful iman. Shine manzon Allah ce in kun ga wani mal ko wani abu na fasadi ake yi a ban kasa, ku huto ku yi da bakin ku, da ƙarfin ku, kai da hannunku. In kana da ƙarfi, in kai mai iko ne, ka tashi ka hana wannan zaluncin da ake yi. In baka da iko, ka yi da harshen ka. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, ka yi da harshen ka, ka yi da awa kamar yadda muke yi, mun yi da harshen mu. Allahumma fashhid, Allah ka shaida mun yi. Allah kana gani saboda kai muka yi. Wannan shine jihadi. Kun ga masu jihadi, wannan shine jihadi mu da muke yi. Ba yau ba kuma muke yin shi. Wa yake biyan mu? Ko a kafal Ahlul Riyadus Salihin shekara 12 da nake, na taɓa cewa ne bani dalashi tsakaninku da Allah. Ko jazakallahu khairan nace kak ku ce mini, wanda yayi ihsani Allah ba shi lada. Ban sa ku ba ku ce jazakallahu khairan ma, saboda Allah nake yi. Wanda suka yi amman wallahi Allah ba zan hana ku ba, aikin lada ne. In ka ce jazakallahu khairan, kai ma Allah zai saka maka da alkhairi.
Wannan shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka faɗi kal ka faɗi, Allah ya bani ladan da zai bani, kuma Allah ya san saboda shi nake yi. Dan haka kun gani da'awata ba ta da wannan fa, shine babu ruwana da wai yabon mai yabo ko abin da zaka faɗa. In bata maka ba, abin da ka ga nake faɗi baka yarda ba, ka huta, ka ma ka shurari abin da nake, ka huta daga gurbin, ka je ka shiga da'awalka wadda kake shi ta malaman ka, ka shurare su ka bi. Ba wanda na tilasa ya tsaya. Na Allah masu so su fahimta su samu ilimi, wanda sabon ilimi za su yi ta samu kullun su tsaya. Masu son gaskiya su tsaya. In na faɗi abu baka fahimta ba, ka ji wani malamin ka faɗi, ka faɗi cikin ladabi. A abin da ka faɗi ba haka ba ne, saboda na ji wa'insu malamai sun ce kaza, ka turo sai a baka amsa iya gwargwado. To wannan shine. Amma zage-zage, kazafe-kazafe, wannan ba sunnan manzon Allah bace. Duk wanda aka dora wannan sama an cuce ka. To manzon Allah ya tashi ya jihadi ne saboda tabbatar da adalci a ban kasa. Yau ya kamata duk malamai masu bin sunnan manzon Allah su tashi su yaƙi wannan abin ta'addanci da ake da ilimi da fasa'a kuma da hikima. Ba wai a kafirai wuta za ku kaza, ku gaya musu wannan ayoyi ba haka ba suke. Ku gaya musu duk wanda ya mutu wuta zai tafi, duk wanda ya kashe dan uwan shi shine Allah ya faɗi, ha duk wanda ya kashe wani rai guda tun daga zamanin Bani Isra'ila da suka fara kisa tsakaninsu, Allah ya ce lokacin da Kabil wannan ya kashe Habila, to tun daga shi Allah ya sabko aya, tun daga iyan Annabi Adamu guda biyu. Shi yasa Allah ya ce min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. To ga abin a kawo muku Qur'ani, a kawo wani ilimi kake so, wace irin sunna, wani irin littafi kake so a karanta maka ka gane sunna ce ta manzon Allah kake bi. Anan baka da kokonto abin da nake faɗin haka ne. Saboda tsatsa guba ta aqida da aka sa muku, a kawar da ku daga sunna ta manzon Allah, dora muku wasu abubuwa, ku riƙa bautar aqida. To Allah ka shirye mu. An sa gaba cikin musulmi. Yanzu gashi Afirka da suka gane kwakwalen 'yan Afirka ba na abu ne, Laraba da Nasaru sun taho da sunan addini ake zauwa a kashe musulmi waɗanda suke na Afirka. Duk za a kare da mu, mu zamna nan. In dai ba mu tashi ba, operation kin deja sun yi aktekinta. Sai nan da shekara 10 za su faɗi sunan operation kin da aka yi dan aido turkin Sahel, aido turkin Nigeria. Mu yi hankali, shi yasa na ce muku muna zama saman bomb. Wai kowa ke gane wannan sharrin da ake kulla mu. Kowa, mutanen mu, masanan mu, malaman mu, masanan siyasa, waye waye kuka ji suna irin wannan fashin bakin da muke anan? Waye suke neman a ɗauki matakan da za a yi? Cikin malamai ne ko 'yan siyasa ko 'yan masu fashe-fashen baki, ana ba mu ma da su da yawa. Sai le panafricaniste la muke bi, in namu ne na le français la. Le panafricaniste sun san menene wani harka abin da ya kawo ta'addanci da wani, su dai kullum ba za su ce ba depuis la guerre de la Libye waye waye, depuis la chute du Kadhafi waye, shine kullum za su yi ta kawowa. Shirme ne wannan. Kadhafi yaushe ne sai resan mu da muka ɗauko muku tun shekaru karni wajen kusan nawa ake tahe da wannan ajanda kin. Yo wannan su wannan panafricanist sun sa wannan tunda su ba harka addini ba suka sani. To iri irin mu muka san matsalar da take damun mu, kuma muna bincike. To Allah ka samu dace. Akwai ƙalubale diya a gaban mu. To haka ake janyo musu waɗannan ayoyi, a karanta musu su, sai su tashi su je su yi ta mutuwa. Kullum ana bambardansu da duran, amma ba za su kare ba, saboda aqida ta shiga cikin kwalwarsu, ta shiga cikin ɓargonsu. Kamar yadda duka ƴan aqida wannan ƴan ɗariƙa ɗariƙa, ɗariƙa ta Izala, ɗariƙa ta Shi'a, ɗariƙa ta waye, duk wanda aqida ta shiga saman shi zai wahala ya fita ya shiga wani alwasaɗiya ko ce shi musulmi ne, ca za a mai minhaji ne kaza kaza kaza, minhajin zai ta bauta ma malaman, zai ta bi biyayya, makamniyar biyayya, duk abin da suka dora su sama za su bi. To Allah ka samu dace. Na ɗauko ta da zahi yau ko wa'ansu za su yi tsinuwa, wa'ansu za su yi abu. Allah shiri masu shiriwa, wanda suke tsinuwa insha Allahu wani sakamako ne na kafara a kankare mu zunuban mu, ba mu tsine ma kowa. Muna roƙon Allah ya sa abin da muka fahimta sauran ƴan uwa su fahimta. Muna kira da hikima da basira, muna roƙon Allah shirye mai ɗora mu bisa kan sunna ingantacciya ta manzon Allah, ba ta slogan ba. In ta gaske ce, ku tashi ku riƙa wa'azi bisa kan ta'addanci da ake. Malamai nawa suke yin wa'azi a game da ta'addanci? Ka hudda mu Murtala Asada, ka hudda mini Musa Lukuwa, ka hudda mini Bello Yabo Wataran, shikenan sai dan gidan Gumi shi ma da tanza otir, voila, shikenan. Sauran duka babu ruwansu, kawai zancen siyasa ne, zancen harkar su ne na ƙungiyar su ta waye waye shine suke yi. Sun samu ɗalibansu da suke bi da mabiyansu da shafuffukansu da saura suna karatuttukansu, duk an wawantar da al'umma.
Babu bincike, babu basira, babu ilimi, y a rien. To Allah ka shirye mu, Allah ka sa mu dace. Dan haka zan dakata daga nan. Abinda muka yi daidai gamdakatar ne daga Allah, abinda na kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shedan kenan, sai a karɓa haka nan. Ko cikin ayoyin da na janyo, ko cikin hadisan, tunda ban da alaramma, ba ni da wanda yake karantowa kenan, ko da an yi kuskure a gyaro. Wayannan mu ka ci gyaran mu ko wani miyon duka ba shi ba ne. Abinda aka fassara, aka yi bayani daidai ne, shine kawai muke so a gane. A gane kawai. Allah ji karan Abubakar Gumi, zan sake maidowa ce, in dai na karanto ba ana fahimta ba, to shikenan magana ta kare. Wani mantiki, wani balaga, wani kai kuskure a can, ha, duka wannan ba shi ba ne gurin. Abin da ake so mutane su fahimci abin da ake, abin da contextin da aka janyo ayal da aka fassara ta daidai ne, shikenan. An samu kuskure a larabci, a waye, a waye can, wannan duka wannan sai secondaire. Baka shiga aljanna da wani mantiki da wani larabci da wani ko kai kuskure bisa kan ayal Qur'ani, ko karatu kake na sallah kai kuskure, sallah ka tana nan ta karbu. Ko baka komo ba baya ta yi. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. To shikenan, sai ka fassara. Allah ka sa mu dace. Dan haka zan dakata daga nan. Yau da na so in yi bisa kan eschatologie ma, in ɗauko les 10 grands signes de la fin des temps, mu fara daga ɗaya. To a yau mun fara da ɗayan, ai mun yi bisa kan abin ne gashi da suna, ina gani Almasihu Dajjal ko, kuma mun yi ina ga bisa kan Almahadi ko, mun yi bisa kan Almahadi. To za mu ci gaba insha Allah in na samu dama. Za a yi karatu insha Allah. Bientôt zan ɗan samu ɗan sarari sarari, in na samu sarari za a yi karatu. Allah ya sa mu dace. Allah karɓi abin da muka yi daidai, abin da muka yi kuskure don karamci ne na ilimi da tuntuɓan harshe da shaidan, a karɓa kenan. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qawmil kafirin. Rabbana آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.